الرحمن الرحيم. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai albarka, yau wani Alhamis 11 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 21 ga watan uku na miladiya 2024. Cikin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan wanda a cikinsa aka saukar da ita, Allah yana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadanan nan da shine wanda aka saukar da Qur'ani cikinsa. Muna cikin wannan sura, Suratul Malik, wadda jiya mun karkare aya ta biyu a cikin wannan sura. Yau za mu tashi akan aya ta uku cikin kirari da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa kansa da kansa, shi Allah ɗin. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah kenan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayyana kansa, yake cewa allazi khalaqa sab'a samawati, shine wanda ya halicci bakwai sammai, ko ya halicci sammai guda bakwai, tibaƙan, a rarrafe, mataki bayan mataki. Dalla ala qudratillah, ya yi nuni akan kudararsa shi Allah din tabaraka wa ta'ala. Tasarrufuhu fil mulki, jujjuyawarsa a cikin mulkinsa, wal malakuti, da kuma masarautarsa, wa khalqihil mauta, da kuma halittar mutuwa da yi, wal hayata, da rayuwa din, lil iktibari, dan ya jarraba bayinsa. Wa aiban, kuma bayan nan, khalaqa sab'a samawatin, ya halicci sammai guda bakwai, tibaƙan, rufi bayan rufi, babu hafauka babin, sashin sama a sashin wata, gaira mumasa, ba su shafi juna ba. Kuma shi Allah shine gwani na gwanaye wanda gininsa daga sama yake farawa, tunda ko da yaushe zai ce ya halicci sama. In an zo magana kan sai ce wal arda ba'da zalika da haha, sai da aka gama sama. Ba mai gini irin na Allah. A ce a faro daga sama, duk wani mai gini ƙwararre in ga gayyato shi, duk iya birkilancinsa, sai ya haƙa rami, sai ya zuba kankare, sai ya yi waye, sai ya ji yana ƙasa. Amma shi Allah sama ya faru. Eh, saba samawati dibaqa, wato rufi bayan rufi. Kaga wannan gwaninta ce ta Rabbul Izzati wanda yayi wannan halittu wadda wata bata haɗe da wata ba. Wata raunar sama'a, kuma ai kuna ganin sammai ya ku yan uwa, hahiya, ga ta nan, bila imadin, ba wani matokari, ba dirka, ba ginshiki, ba fila. Haka Allah ya ta, kuma ba taɓa rikicewa ba, ba taɓa rikitowa ba, ba ta kule ba, ba ta lalace ba. Allah dai kenan. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, a cikin halittar Allah ba za ka taɓa samun tufka da warwara ba. A halittar Allah babu tufka da warwara, shine tafawut a gare su su waɗannan sammai. Wannan shine abin da yake nuna ƙudurarsa, wato ta iya gini, ba wata wata za ta rikice ta haɗe da wata. Shine abin da ya faɗa ta bayani ko rashin haɗuwa ɗin. As-sama'u wal ardu, sammai da ƙasai, wa kullu ma khalaqa Allah, da ma duk abin da ya halitta.
Fi gayatul hikma, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala akwai matuƙar hikima a ciki, sai dai kai in baka gano hikimar yin hakan ba. La tafawuta, babu ainihin tserewar wani ko rikicewar wani ko saɓanin wani, wala adama tunasibin, kuma ba za ka ce wannan abin bai dace ba, fi ma khalaqa Allahu, cikin abin da Allah ya halitta. To tunda maganar sama ce, duk wanda aka halitta haka ya same ta iya ganin ka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce farji albasara, kai dan adam, idan ba gane hikimar Allah ba, kalli sama ka sake kallo, in ka kalla ka sake kalla, eh, farji albasara, ka koma ka sake kallo da zuwa sama. Hal tara min futur? Da Allah kaga barkewa, kaga hujewa, kaga karkacewa? Ai ba shi ya ce kowa ya ce tsewar wata ba ta yi ba ya hau ya gara. To sama ta yi wa yaro nisa. Shine Allah ya ce hal tara min futur, shin ka taba ganin tsagewa ko wato kulewa? Babu. Hazihi sama'u allati baqiyat hadhihi almudda, wannan sammai da wannan sama da ta tabbata matuƙar dubban miliyoyin biliyoyin trillions ɗin shekaru, a tsawila muddata umur duniya, adadin tsawon rayuwar duniya. Wa hiya suqufun, rufi ne fa, la imada fiha, babu abin da aka yi da matokari ko dirka, ba wacila, in ji wasu Hausawa, babu dirka, haka Allah ya ta. Wato tajri fiha shamsu, kuma rana tana gudu kullum a ciki, tana zagayawa, tana zagayawa. Ɗan nan rana ta ɓata ta fito a wani garin, in ta fito a wani garin ta ɓata wani garin, haka rana take gudana a ciki. Wal qamaru, da farin wata, wan nujumu, da taurari. Wa yaskunu fiha al mala'ika, mala'iku suna zaunawa a ciki, ko wa taskunu fiha al mala'ikatu, mala'iku suna zaune a ciki, cike suke. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbansa, sai ya ce na ji sama tana ƙiƙiƙiƙi kamar ta rikito, kuma ya cancanta ta yi ƙiƙiƙiƙi ɗin, domin babu masaka tsinke a sama, cike take da mala'iku. Sama ta ɗaya cike take maƙil a makare da mala'iku, na sama ta biyu sun ninka sama na sama ta ɗaya, na sama ta uku sun ninka na sama ta biyu, haka na huɗu sun ninka na uku na uku, haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika mala'iku, kuma kullum mala'ikun yake. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka sai Allah, ba wanda ya san adadin mala'iku. Hatta Baitul Ma'mur, kullum mala'iku 70,000 ne suke zagaye Baitul Ma'mur, wato ɗakin nan na setin Ka'aba, na Ka'aba yana ƙasa, na Baitul Ma'mur yana sama ta bakwai. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, wannan na Maka kenan. To na Baitul Ma'mur ku kullum mala'iku 70,000 in suka kewaya ba za su sake dawowa ba ila yawmil qiyamati. Ba wanda ya san adadin mala'iku sai Allah. Manzo Allah yake to wallahi sama ta ɗaya da ta biyu har ta bakwai cike suke da mala'iku, ba zama saka tsinke. To amma kaga bata rikito ba, kaga da ai rumfa ce ta wani abin halitta ta ga da Allah an yi nauyi a sauka. Kana ganin ana babban taro, babban matsala in an yi babban taro, musamman mu da muke taro na ƙasa gaba ɗaya, irin taron da babu irinsa. Illar mutane da Allah da annabi, ku yi hankali da mumbarin nan, ku yi hankali saboda ɗan adam ne ya shi ba abun mamaki ba ne ku gayyaci wani babba ya rikito ba, amma sama cike take da mala'iku, amma bai taɓa tsagewa ba. Allah ce kai ɗan adam kai duba mana. Shine wato abin da Shehul Islam yake ƙara sharhi a kai. Mala'iku suna ciki, wa yakhzulu fiha al-layl wan nahar, dare da rana, wato dare da wuni suna kai kawo, wannan ya tafi wannan ya dawo. Wa sayfu wash-shita'u, rani da damana, wato zafi da ɗari suna kai kawo. Min qadimi zamani, tun talatalan zamani, ila yawmina hadha, har zuwa yau. La tajidu shuquqan, ba za ka taɓa samun wata tsagewa ba, walan sida'an, ko wato shuquqan wata kula ba, walan sida'an ko kuma tsagewa ko faɗuwa. Hadha dalilun ala qudratis sani'i, wannan hujja ce babba a bisa lalle ma'aikacin nan ƙwararre ne. Waye ma'aikacin? Allah. Nahnu nasna'u, Shehul Islam ya ce mu ɗin nan ga mun yi gida, mun yi ɗaki, Mun yi rumfa allazi nahnu fi, wanda muke ciki, fihi kasirun min al'amida, za mu jira ku da yawa ko filoli da yawa ko ginshiki da yawa. Wa fi awamin, amma da an yi yan shekaru kaɗan sai ga kawai ya fara karkacewa, sai an kira magini ya zo ya buge shi ya zaki. Kaga kenan Allah shine ma'aikaci, shine wa fa'ilun yaf'alu ma arada kama lahu al-ahkamu wal irada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sun marji albasar.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Yace da muka ce ka kalli sama da kyau, ka ga tsagewa ko kulewa a sama? Babu. Sai Allah ya ce a ka dai sake dubawa, ka dai sake duba. Sun marji albasara, da Allah dan sake dubawa mana, dan sake dubawa. Karratai ne sau biyu. Wannan sau biyu ba biyu ta ɗaya daga ita sau biyu ba. In sau uku ka duba, to ukun biyun biyu ce. In sau huɗu ka duba, hudun biyun uku ce. In sau biyar ka duba, biyar ɗin biyun huɗu ce. Haka in shida ce, shidan biyun biyar ce. Ma'ana kai ta dubawa ke ne, ba sau biyu kawai ba. Wai kaka ce ai ce aka yi duba sau biyu, wala Allah in na duba sau uku zan ga sama ta tsage. To duba sau 1000, ko ka duba sau miliyan in za ta tsage. Ba ta tsage ba. Kuma ko ba a ce ka duba ba, dama kana son ka duba ɗin da Allah ya ma idan ma da zaka kalle ta. Shine karrata ne. Irji'il basara, duba duba ko madda duba ila sama, zuwa sama, alkarrata ba'da alkarrati, ninki bayan ninki. Yanqalib ilayka albasar, wallahi idan ka zai dawo hasi'an. In dai so kake ga gazawar Allah, in dai tunanin ka gazawar Allah, to idan ka zai dawo kaskantacce, hasi'an, kaskantacce, zalilan li adami idraki habarin, domin ba za ka riski labarin lalacewar sama ba. Man nazara ila samai, wanda ya duba zuwa sama, zai yi duba da idansa fiha a cikin saman, yarju basaruhu alkarra ba'da alkarra, ay karratin kasira. Ai ba so bi ake ne ba, duba da yawa. Wannan an yi tasniya ne littaksiri. Larabci in ya ce karrataini zai iya zama sau biyu ko kuma sau da yawa. Kama akwai irin waɗannan abubuwa a cikin yaranmu, duk da yaran ba larabci ba ne, Hausa ce, ba yaran da ya kai larabci kuwa. Ba Hausa in ya tashi balaga sai ce asara 10 da 20, ba 30 yake nufi ba, wani abubuwa ne da yawa. Ko kuma ya ce 19 ta arziki, ko an yi biyu babu biyun da yake faɗa, ba wai biyu kawai ba, asarori yake nufi. Saboda haka nan tasniyar da Allah ya kawo yare ne na larabci, saboda Alkur'ani ba larabe ne, dan da yawa ne. Wala tajidu ma yatlubu, mutum ba zai samu, wala yajidu ma yatlubu, mutum bai samu abin da yake so dan ya ga gazawar Allah ba. Fa yarji'u khasi'an, sai dan ya dawo kaskantacce, wa huwa hasirun, wulakantacce kuwa, mun kadin an yanke shi an ru'yatul halali, ba zai taba ganin baraka daga cikin halittar sama da Allah yayi ba.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Har yanzu dai tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala huwa al-azizul ghafur. Haka dai yanzu Allah ne yake wa kansa kirari da kansa. Anta kama asanaita ala nafsika kenan. Yace shi ne Allah wanda ya ce ka sallama masa, shine wanda ya ce walaqad zayyana samaa, samar da muka yi ta mun yi mata kwalliya, ba haka muka mata ba, sai da muka yi mata ado, muka yi mata kwalliya wadda saman taku ta nan kusa bi masabiha. Me adan sama? Taurari. Sai da zamani ya ci gaba shekaru dubbai da saukar Qur'ani, ko ce shekara dubu da ɗaruruwa, ko shekara dubbai kubbai miliyoyi da yin sama da yin taurari, sai ɗan adam ya ci gaba, saboda Allah ya halicci ɗan adam dan wato istimrari, ci gaba. Sai ga idan an yi gida na ƙawa, sai a yi wasu ɗan ƙananun ƙwayaye ɗil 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 a sama. Yaushe aka fara wannan? Kwanan can ne. Da ba wannan technology samun fitila irin wannan ta haske.
Da wayan mu fitilar ƙwaya ke yi, ko a ci balbal, ko fitilar nan da ake tsoma lagwani a cikin man gyaɗa, ko daga baya ga kendir ga, amma yanzu sai ya zama na fitilu ne na ci gaba. Yanzu kwanan nan hatta gwamnati sai ga ta ciccire fitilinta inda diesel ya dinga wujijjiga ta, sai a ciccire sai a ɗora wani abu. Ai ana gani ai wani abu ne wannan sunansa sola, saboda an ci gaba. To dama shi Allah yake nuna ma fitilun nan ya yi da rana, ga babbar fitila ita ce rana, ba ta taɓa ɗaukewa saboda rashin diesel ba, sai dai a Takwir ko kusufu idan ya so, amma ba wai dan ba diesel ba. Kuma duk hasken fitila in rana ta fito to babu wannan hasken. Ga hasken farin wata, ga hasken taurari. Allah ya ce mun ƙawata samai, inna zayyana sama a duniya bi zinati lil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhufuna min kulli janibin duhuran wa lahum adhabun wasib. Haka ne yake ta faɗar irin wannan ado da yawa sama. Mun gabata sama ta duniyar nan bi masabiha da fitulu. Wato birni in ya kai birni da ci gaba, in ka shigo birnin ka ga fitulu raunu sun kama, to lallai birni ya cika birni. Amma in ya zama na birnin ku babu fitulu, to ya zama ƙauye kenan. Saboda haka gwamnatoci suke ta ƙoƙari na wasu jihohi suke ƙoƙarin su assasa fitilu. In ka shigo daga, ka sauka daga wata ƙasa, ka to daga Ingila ne, daga Amerika, daga France ne, daga Germany ne, kana ganin sun ci gaba. Walal waru wal alwaru wal raqasu wal gina tuzakiru arbabar nubuwati bil qusam. Yace London ta ci gaba kaza kaza da sauransu. To in dai gari ya ci gaba a yi fitilu. Wannan in ka yi fitilun kwaikwayo ne. Kai musulmi aka ce ka kalla ka kwaikwaya, in ka ƙi kwaikwaya ka ƙi yin izina, wani wanda ba musulmi ba zai tafakkuri akan wannan, yake tunda Allah ya ce ya ƙawata sama da fitilu, kuma bari mu raya gurin mu da fitilu. Bi masabiha wa samawati sab'un, bakwai ce sama. Wa sama'u, ita sama wato shafafa, sharara take, gare gare take, ba wai a rufe take ba. Waɗannan fitilun da Allah ya yi a sama, a sama ta huɗu suke, su ne taurari, a sama ta huɗu suke, amma saboda raga-ragar sama, wato kaman gilas ma ya ta ita sama, shine wato azzujaj, kan zujaji kaman gilas ne. Fan nujumu laysat fis sama'id dunya. Shawul islam ya ce waɗannan taurarin da muke gani ba wannan saman tamu kawai suke ba, a'a, walakin sama'u, ita dai taurarin sama ce wadda shafafa, ita wannan sama raga-raga ce, wato shara-shara ce kamar gilas. Fa iza kanatun nujumu wara as-sama'i, idan taurarin nan a bayan saman duniya suke, wato sai ka gansu kalfuli, ba kalkauli ba ne, sai gansu ƴan ƙananu mucin mucin, wata tauraruwar kwataninka duniya su 70 ma. Saboda haka sai ka shiga cikin masu ilimin taurari da bincike su gaya ma wata tauraruwar ta ninka duniya sau 1000 haka. Inna Hafiz sama'in rabi'a, wannan taurari a sama ta huɗu suke. Fasama'u turina, saman tana nuna mana waɗannan taurarin nayyara masu haske. Wasama'u duniya ala kulli halin muzayyana bil kawakib, ita dai saman duniya an ƙawata ne da ketowar hasken taurarin nan. Waje Allah ya ce sai muka sanya waɗannan taurari rujuman, aba masu jefewa, shine rujuman, daga rajamu ne ai, daga rajamu ne. Allah ya tanaji wannan taurari da ma'anoni da yawa, amma ya ajiye su security ne na aljanu da suke matattakala, suke yin ɗauka wuya, suke jin satar zancen kudura a halar kudura. Allah sai ya ajiye waɗannan taurari suka zama security, rujuman, masu jefewa ne lishayaɗi ga shaidanu. Idan stara sama, idan sun je sata ji, da an yanfasala shahabun, ta inda wato shahabun wani garwashi daga cikin wannan taurarin sai ya fita a guje, sai ya ƙone aljanu, ma'ana ya kore su. Shine abin da yake magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Safati da yake cewa inna zayyana sama'a duniya, mu muka ƙawata saman duniya bizinati nil kawakib, da wato adan nan na tauraro, wa hifzan, Kuma muka sa su zama security min kulli shaytanin maridin, daga duk wani shaytani kangararre. La yasma'una ila mala'il a'la, ba za su je su ji sata ji daga mala'ul a'la, halara Allah madaukakiya ba. Wai kusa kuna min kulli janibin ko illa man khadibal khatfata, sai wanda ya je dan jiyoji, fa atba'u shahabun saqibun, sai tauraro mai matuƙar haske ya bi shi ya ƙone shi. To Allah ya kawo wannan. Haka idan muka duba cikin suratul jinni, nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo irin wannan na wa'azi da yake yi cewa mala'iku ko ka aljanu ga yanda suke, wa inna lamasana sama'a wajanna muli'at harasan shadidan wa shuhuba, sai muka same su taurari suna tsaro, duk aljanun da ya je zai sace ji sai a bi shi a ƙone shi. Shine anil kawakibi kalqabis, sai wani shahabi garwashi ya biya ƙone shi, yu'khadhu minan nari, ana karbo shi, ana keto shi ne daga hasken wutar wannan wato tauraro. Fa taqtulu jinniya, sai ta kashe aljan gaba ɗaya ko kuma ta nakasa shi. Shi aljani ko dai a kashe shi da wannan harbin da ake masa ko kuma a nakasa shi. Shine abin da yake magana a nan, ta lalata masa rayuwa. Li'annal kawakiba, domin taurari ta zulu an makaniya, ana samun canji, wannan ya tafi wannan guri a canja masa gurin zama, wannan ya je a canja masa wani gurin zama, duk hakan ya kare su. Annujumu laha fawaidu. Wala mushawar islam ya ce su taurari suna da fa'idoji da yawa, domin sun sa wa sama ado. Na farko kenan, saman nan da take kusa da mu sun sa haske a ciki in dare yayi. Fa iza waqa'a sahabu, yanzu da za a ce gajimare ya lulluɓe ya tsare tsakanin sama, ya tsare tsakanin taurarin da mu, to sai ga mutane sun shiga cikin duhu idan dare ne. Fa bau'un nujumi, hasken taurari yana haska wa mutane duniya kenan. Hazihi min fawaidin nujumi, wannan wani abu ne daga cikin amfanin taurari din. Fa'ida ta biyu, abin da Allah ya ajiye wannan taurari, tarjumu shayatin, suna jefe shedanu, wa tadruduhum, suna korar su an istiraqi sam'i min as-sama'i, daga sata ji da suke jiyowa, suke sato sata ji daga halarar Allah. Shine abin da yake faɗa kenan, abin da suke satowa su ji abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa kafin zuwan manzon Allah kenan. Kanat shayatin, da shedanu suna hauhawar junansu ne, sai ya zamana an tsare su daga hawa sama ta huɗu lokacin da Allah ya ɗaga Annabi Isa alayhi salam. Sannan aka hana su zuwa sama ta uku da ta biyu da ta ɗaya a yayin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a yayin da aka aiko manzon Allah. Wasaru duraduna, sai suka kasance ana korarsu bin nujumi da waɗannan taurari, tuhriquhum, tana ƙone su ba da mab'asin nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan an aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, taurarin sai suke dinga kore su suna ƙone su. Imam al-Hafiz, wato Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, ya faɗa a sharhin hadisin nan na sayyidina Rasulullahi, hadisi mai lamba 4921 a cikin kitabun tafsiri, bayan ya kawo saɓanin malamai da suka yi dangane da wato taurari da suke korar shaidanu daga sama, yake cewa summa wajattu an Wahabin, sai na samu daga Wahabu dan Munabbahin abin da zai warware min saɓanin da malamai suka yi cewa yaushe ne aka tsare duk aljanu daga zuwa sama su jiyo zance. Shi Iblis da yana hawa waɗannan sammai gaba ɗaya, yana jujjuyawa ta inda ya so. To daga baya aka hana shi shiga, sai aljanu suka ci gaba da isti'imali da sama. A lokacin da aka ɗauki Annabi Isa, sai aka tare su daga zuwa sama ta huɗu. A lokacin da aka haifi manzon Allah, sai aka hana su zuwa sama gaba ɗaya. To wannan kenan.
Shine kanati shayaduna yas'aduna ila sama'i fa hujibu, shine abinda muka karanta kenan bayan bayyana sayyidina Rasulullahi. Wa hadha la yunafi anna kawakiba, wannan bai kore cewa su taurari kanat tulqi hazihi sho, wannan taurari suna ba da taraddun wannan tauraro da yake zuwa ya ƙone aljanu ba qabalan nubuwa, kafin zuwan manzan Allah. To amma daga zuwan manzan Allah sai zama gaba ɗaya hana su zuwa sama. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a cikin sahabbansa, sai ga wani tauraro ya taho daga sama, ya taho kamar mashi, kamar wuta, yadda za a ga tuɗin nan. Ai akwai ana zaune a ga tauraro haka ya to, yanzu ne da ya kusan kamar ba a ganin sa, amma shekaru da suka gabata ko wasu lokuta ana zaune kawai sai a ga wutar tauraro ta tafi, kuna kallon ta sai ta wani waje, kai ka ce mashi ne da wuta aka harba shi. To a gaban manzan Allah an yi irin wannan. Da ya ga irin wannan kalkabas kamar yankin wuta, faƙala, sai manzan Allah ya ce da sahabbai, wannan abin da kuka gani a jahiliya me kuke cewa da shi in kun ga irin wannan? Sai sahabbai suka ce, a ai mu a jahiliya, a al'adar jahiliya, kunna naqulu mata kabirun, mu abin da muke cewa in dai aka irin wannan, wai wani babba ne ya mutu. Bayan Hausa ma tana da irin wannan labarin, Hausawa ma kwanan nan suna da irin wannan, cewa idan an ga irin wannan tauraro, da Hausa Kano kenan suna ja tarmamu ko da Hausa ƴan uwanmu. To idan aka irin wannan tauraro ya faɗi, sai a ce ai wani babba ne ya mutu ko wani babba aka haifa. Faƙala laisa kazalika, annabi ce sam ba haka abin yake ba. Wa fi zamanin nubuwati, wato a zamanin annabta, ma'ana hazihil masabi, ma'anar waɗannan taurari, annaha tarjumu shayadina, ai shaydanu suke harbewa, suke jefe su, listiraqi sam'i min sama, saboda suna yi sata ji daga sama, ila la'ana, zuwa hayyin. Ay shaytanu ya kadiru an ya tashakkala, shi shaytan ko aljanu suna da ikon su zama sun rikida, shine tashakkuli. Allah ya baiwa aljani dama ya tashakkuli da halittun Allah, ko ya zo ma a mutum, ko a gan shi a dabba, ko a tsuntsu, ko a ƙwaro, ko a wani abu. Allah ya ba shi damar wannan har yanzu yanda iso. Fa yaqifu wahidun, to su sai su dinga hauhawa, waya bulugu min adul, su kai matakar tsawo ma arada, yanda shi aljani din yake so. Wa yaqifu al-akhir, ɗaya ma ya daɗa zankalewa, sai wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, kamar da yadda muka yi magana. To sai wannan tauraro sai jefe su. Fa iza fa'alu zalika taradathumun nujumu, in dai tauraron da aka sanya shi tsaro, idan ya ga sun yi tsawo, sun yi tsawo, sun yi tsawo, sai ya jefe su gaba ɗaya. Kuma kullum za ka ga Alƙur'ani yana magana sama, sama, sama. Za ga Ƙur'ani yana magana tauraro, tauraro. Shekarun nan 1400 sai yanzu ake gane arzukan da Allah ya ajiye a sama. Wani wuri Allah za ka ji yana cewa was sama'i zatul hubuk, na rantse da sama ma'abociyar hanyoyi. Wani gurin ka ji Allah yana cewa was sama'i zatul buruj, na rantse da sama ma'abociyar burjai, nan ma hanyoyi ne. Wani gurin ka ji Allah yana cewa was sama'i wat tariq, na rantse da sama kuma na rantse da mai bullowa a cikinta. Wa ma adraka ma tariq, wa ya ganar da kai me a tariqu? Sai ce annajmu saqib. Kaga sai bayani, ya rantse da sama da mai bullowa a cikinta, kuma ya ce wa ya sanar da kai wannan wato ɗariƙu ɗin? Sai ya ce annajmu saqib, taurari ne mai haske. To manzo Allah ne wannan taurari. Jibril ya tambayi manzon Allah, tunda Jibril ne yake wa manzon Allah kaman rarabkar wasa haka, duk sanda ya kawo wahayi haka sai dinga cewa da manzon Allah kane na. To sai da Aisha sai take tambayar manzon Allah, ya Rasulullah, an ce kai ne farkon halitta, to ya Jibril yake ma kai ce?
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai manzon Allah ce to zai zo.
Mun sha yin wannan bayani. A tashi mala tuka ya kawo wani adadi na lissafai. Da Jibrilu ya zo, sai manzo Allah ya ce, to kai Jibrilu da kake cewa ni kananka ne, me yasa? Ya ce ai ni nake ta zuwa gurin annabawa, duk annabawan da suka zo Allah ya aiko su da manzanni, ni ne dan aiki. Sai ya ce to farkon da aka fara halitta ka, mai ka fara gani kai? Sanda Allah ya halicce ka kana farkon halitta, mai ka fara gani? Sai ya ce tauraro. Ya ce wani tauraro ne wanda yake kullowa, in ya kullo sai ya shekara 70,000 a tsaye kafin ya faɗi. Haka ita rana ake ɗan mintoci take ko ɗan awoyi take, in ta fito ƙarfe 6 misali, in ta tafi 6:30 da wani abu a yau, Da bakwai ta faɗi.
Da bakwai.
To shi Jibrilu idan wannan tauraron ya fito, ya ce shi ya fara gani sai da ya shekara 70,000 a tsaye kyam, kuma sai tauraron ya faɗi, bai sake fitowa ba sai da shekara 70,000 ta yi. Manzo Allah ce to sau nawa ka ganshi? Yace na ganshi haka sau 70,000. Manzo Allah ce to ni wannan tauraron. Kaga shi kenan sai muga ta faɗi.
Sauro ya kada.
Kuɗi ya kada kyankyaso ko? To annajmu saqib, zaka ji Allah yana magana sama da tauraro. Da sama da tauraro su ne arzikin ɗan adam. Bari dai Alƙur'ani yana sauka ne gwargwadon mutanen zamaninsa. Sai yanzu sama ta buɗe, arzika suke ta zuwa daga sama. Wa fi sama rizqukum wa ma tu'adun. Allah ya ce daga sama arzikin ku yake. Yanzu wannan karatuttukan da muke duk sama ce, da sama ake aiki. Wanda zai ji mu ta speaker sama ce za ta kai masa. An gane ko? Wanda zai gan mu ta social media sama ce, wanda zai ji mu ta rediyo sama ce, wanda zai ji abin ta WhatsApp ko ta mame sama ce. Was sama'i zatil hubuk, was sama'i wat tariq, was sama'i zatil buruj, wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Sai magana tauraro. Tauraron nan hatta a jahiliya wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Yace Larabawa za su tafiya suna kafa hujja ne da dutse na gari kaza, hanyar gari kaza akwai dutse kaza, to mutum ba zai bata bai za dawo garin. Ko kuma wanda suka san ilimin tauraro, in dare yayi ga gurin zaman tauraro kaza, ga gurin zaman tauraro kaza. Sai daga baya a cikin al'umman manzon Allah sai aka gano ashe a sadar da mutane da mutane da tauraro. Sai aka kirkire tauraron dan adam, irin su satellite ɗin nan da taurari ne. Duk a ce Amerika ta harba tauraron ɗan adam, China ta harba tauraron ta, tauraro tauraro, saboda da wannan ne shi kansa ɗan adam da akwai kowane ɗan adam yana da tauraron haihuwarsa. Sai za ka jana cewa tauraron wane ya tsaya. Shi manzan Allah ya sunan tauraronsa Zuhal, fihi muhallar Zuhal wa sabi'il wilada wa ma atahu sada min waqti ma arada ilahu fil azli. To wannan maganar taurari ke. To shi sa Allah sai ya ambaci manzan Allah tauraro. Shi manzan Allah tauraro ne. Annajmu saqibin can na cikin suratul Tariq manzan Allah ne. Shi sa Imam al-Jazuli ya kawo a cikin sunan manzan Allah sayyidina najmu saqib. Shi tauraro ne mai haske Rasulullahi. Kuma da shi da wannan ilimin taurari yanzu ci gaban duniya yake. Duk ƙasar da ba ta da tauraron ɗan adam to talakar ƙasa ce, talakar ƙasa ce. To wannan shine dai abinda wato aka yi magana akan taurari ɗin nan, masabiha, wato wanda suke kore waɗannan aljanu. Fali haza rufi'a ilmul kahana, da zuwan manzan Allah ne da korar waɗannan aljanu da suke hawa sama aka yi raga-raga da ilimin bokanci, wanda da su bokaye idan aljanu sun je sun sato gaskiya ɗaya daga halarar Allah, to sai zo su kawo bokaye, sai boka ya ƙara ruwa ya hada da ƙaryarsa guda 99, in ya faɗa abu sai ya tabbata. Shine kanu idza sami'u shay'an alqawhu ila al-kahana, idan sun ji wani abu suka jefa shi gurin bokaye, Sai su tattaro ƙarerai su haɗa da wannan. Zuwan manzo Allah ya sa aka tare wannan. Wala ana a yanzu lam yu'adda yumkinuhum ad-dunu, ba yadda za a su je wannan kusa da inda za su ji maganan minas sama'i. Fanqata ilmul kahan, sai ilimin bokanci ya kauce. Wannan magana da Shehul Islam ya kawo, wato hadisi ne wanda ya koro shi. Shi hadisin Imamu Muslim ya fitar da shi a cikin sahih littafin sa. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala akhbarani rajulun, daga Abdullahi dan Abbas ya ce wani mutum ya bani labari min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga sahabban manzon Allah, min al-ansari, wani mutum ne dan Madina, annahum bainama hum julusun, su suna gaban manzon Allah a wani lokaci da daddare, sai aka yi jifa da wani tauraro kamar yadda karatu ya gabata. Sai manzon Allah ya tambaye su, ne kuke faɗa da wannan? Suka ce babba ne ya mutu ko yaro aka haifa. Manzon Allah ya ce a'a, waɗannan taurari suna jefe aljanu ne. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim a cikin Kitabus Salami, babin nan na haramta bokanci da kuma zuwa gurin bokaye, hadisi na 4136. To Ubangiji dai yana cewa ya ƙawata sammai da taurari, iyaka gwargwadon abin da Allah ya haska ma shine abin da zaka iya fahimta da taurari. Akwai ilimin tauraro na sanin al'amura, sai dai yana da haɗari, domin idan mutum ya yi nisa a ciki akan yi isti'imali da shi akan abin da zai yiwu da abin da ba zai yiwu ba. Ga kuma ita gaibu ta Allah ce, amma da taurarin ake gane wasu abubuwa. To mutum idan zai hallaka ciki barinsa ya fi. Amma da ilimin taurari ake iya gano alƙibla, ake gano alƙibla, ake gano maganar yiwuwar za a yi ruwa a guri kaza. Masu forecasting ɗin nan na geography, yanzu geographer, ai asalin geography ta cikin maganar taurari ilimin geography yake. To a cikin addini ma akwai irin wannan, sai dai idan mutum zai je ya dinga idila'i da gaya wa mutane gobe ba kaza za a yi, jibi kaza za a yi, gata kaza za a yi, kai ina gani ma saura kwana kaza ka mutu, kuma sai mutum ya mutu din. To idan an yi zurfi a irin wannan kaga akwai hallaka, Allah ya kare mu. Ya amma taurari a hakika Ubangiji ya tabbatar da maganar taurari, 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 har sai da ya sa manzo Allah suna tauraro, suna na azaliya kenan. Wannan hadisi wanda muka gama karantawa Imam Muslim ne ya fitar da shi. Yana cewa watan nalahum azabar sa'ir, su waɗannan aljanu waɗanda suke zuwa sammai su je su sata ji, mun tanadar musu wato azaba mai zafi. Wa Allah rujuman lishayatin, mun sanya su abin jefewa ga shaidanu, mun tanadar musu azaba wadda take a bar kunnawa, shine annarul muqada, wuta wadda take a bar kunnawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Walillazina kafaru azabu jahannam, azabu jahannama, azaban nan ta wutar jahannama ta tabbata lillazina kafaru bi rabbihim, ga waɗanda suka kafirce ubangijinsu. Idan ku sun shiga cikin jahannama, wa bi'sal masir, lalle makoma ta yi muni.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idza ulqu fiha, idan an riskar da kafirai ciki an zuba su, dan ba da kansu za su shiga ba. Ulqu mabani lima yahuli ne yayi. Idan an riskar da su fiha cikin wannan wutar jahannama, suna shiga sami'u laha shahiqan, za su ji shashsheka, sauti ne mai muni, shine shahiqan. Wa hiya tafur, tana ainihin zabalbala, shine tafuru, tana zabalbala ita wannan wuta ta jahannama idan an zuba kafirai a ciki.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Su kafirai ɗin idan an zuba su a cikin wutar jahannama ɗin nan, tafurun nan tana zabalbala, takadu tamayyazu, tana kusata ta kyakketa kanta da kanta dan bala'i. Ita da kanta take so ta kakkatsa kanta, ta cinye kanta da kanta, minal ghaizi, saboda fushi.
Da aka rakkaba ta akan fushi kawai. Ita wuta ba a rakkaba ta dan tausayi ba, ko ta duniya ba ta da tausayi, ballantana ta lahira. Shine min al-ghaiz ghadaban alal kuffar, tana jin fushin kafirai ɗin nan. Ya khaluqullahu, wato ya khaluqullahu halatul ghadab fi nar, Allah ya halicci halin fushi ga wuta, shi sa take zabalbala, take rugugi, tafuru, take wato zabalbala, ta dinga ainihin jin fushi. Kullama ulqiya fiha fawjun, a duk lokacin da aka tattaro faujun, tawaga ta kafirai, ba ta mu'mine ba, domin akwai afwaj da Allah ya faɗa na mu'mine kenan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, wannan bayin Allah kenan. Amma nan kafirai ne aka ce kullama ulqiya fiha faujun, duk lokacin da aka jefa mata tawaga ta kafirai, sa'alahum khazanatuha, masu gadin wuta, Malikawa kenan, Maliku da mabiyansa su ne khazanatuha, masu gadin wuta, sai su tambayi kafiran don ƙurewa: kai, alam ya ci kun nazirun, mai gargaɗi bai zo muku ba ne ne? Annabin zamanin ku bai zo muku ba? In mutanenmu ne na kafirai na zamaninmu, sai a ce Muhammadu Rasulullah bai zo muku ba? Alam ya ci kun nazirun? Saboda su mala'ikun da suke kula da wuta sun san duk wanda aka kai ƙinji ne ya kai shi, ko dai wanda za a fitar bayan an babbake shi, ko kuma wanda zai zauna har abada. To shine su mala'iku za su tambaya: alam ya atikum nadhir, shin Muhammadu Naziru bai zo muku ba?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء، ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Tambaya ce ta ƙuristawa kawai, su zole su, su ƙure su. Mai gargaɗi bai zo ba? Ƙalu, kafirai wanda aka zuwa cikin wata ce: bala, a'a, ba haka abin yake ba. Qad ja'ana nadhirun, Muhammadu Rasulullahi mai suna Naziru ya zo mana. Idan kafiran zamanin manzan Allah ne, qad ja'ana nadhirun, mai gargaɗi ya zo mana, amma abin da ya faru, fakar zabna, ta muka ƙarya ne. Daman shi sa kullum su kafirai abin da yake ba su bala'i cewa ƙarya ne. To kannan su munkirai ma haka suke, komai zai gani ƙarya ne, ba zai yiwu ba, ƙarya ne, ba zai yiwu ba, musamman al'amari na Allah da bayinsa. To su dai kafirai su ƙaryatawa ki taso, to munkirai ku yi hankalinku. Wa qulna, su kafirai sai suka ce a ai ƙaryata muka yi. Wa qulna, mun ce ma nazzalallahu min shay'in, Allah bai saukar da komai ba.
Subhanallah.
Eh, hasada kenan. Eh, Allah bai saukar da komai ba. In antum, muna gaya wa ma'aikan zamani mu ce ku ba su kowa ba ne illa fi dalalin kabirin, kuna cikin bata, bayyanannen bata. Haza kalamul kuffari, wannan shine magana kafirai, sun yi furici da kansu cewa wato munaziru ya zo musu, amma karyatawa suka yi ga annabawa. Allah ya ce:
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
In dai kai lau da na sani ce, Allah ya raba mu da ita.
Amin.
Wa qalu, kafiran suna babbakuwa a cikin wuta, sai suke cewa law kunna nasma'u, da mun kasance muna jin abin da Muhammadu Rasulullah ya zo mana, aw na aqilu, ko mun fahimci abin da ya faɗa, mun hankalci abin da tafakkuri, ma kunna fi ashabi sa'ir, da ba za mu kasance daga cikin ma'abota shiga wuta ba.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Fatarafu, sai suke furici da kansu, suka kafa kansu hujja, i'tirafi kenan, sai kafa kansu hujja da kansu, bi dhanbihim, da zunubinsu na ƙaryatawa. Fasuhuka, hallaka da nesa daga rahamar Allah ta tabbata, li ashabis sa'iri, ga ma'abota shigar wuta mai ruruwa.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
A cikin sunnar Alkur'ani, duk lokacin da aka yi maganar azaba, hankalin mumini yana tashi, to sai a maza a ce ban da kai.
A duk lokacin da aka kawo mu'minai gara basa da sha tara ta arziki da arzikin aljanna, in kafiri yana sa rai sai a ce ban da shi. To a nan tunda an yi maganar su yan wuta sun ce azaba ta tabbata a gare su, su suka karyata, an yi nesa da su, sai Allah ya ce to fa banda masu imani. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, haqiqa waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu da gaibu. Gaibu dai ga ta nan, shi kansa manzon Allah gaibin ci, musamman mu da ba mu zo mun rayu da shi ba, mun ji ya zo kuma mun yarda. Allah Tabaraka wa ta'ala ya je wuta gaibu ce, aljanna gaibu ce, tashin alkiyama gaibu ne. Duk waɗannan shi yake so mutum ya yarda ya gaskata. Saboda haka su muminai wanda suke jin tsoron ubangijinsu bil gaibi, ga abin da ga labari aka ba su, kuma sun bi Ubangiji sirran a ɓoye, fa yakunu alaniya. Wato mutumin da yake jin tsoron Allah, yake bauta wa Allah shi kadai, to wannan shi ma ana lissafa shi daga wanda yake wato tsoron Allah a gaibu ba kowa. Kada ya zama na bawa yana yin ibada birji birji, sallar kura shi kadai, amma in yabo jama'a sai ya mai kyau, to kaga bai ji tsoron Allah a gaibu ba. So ake mutum idan yayi abu shi kadai, to ko a gaban jama'a ya zama abin haka yake. To wannan an fassara su da cewa suna jin tsoron Allah wato a faken idan mutane, ba wai abin wato fankamar baina jama'a ba. To irin waɗannan lahum maghfiratun, gagarumar gafara ta tabbata gare su, wa ajrun kabirun, da babban lada, ita ce aljanna.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Wa asiru qawlakum, ku ɓoye ma maganganunku da za ku yi, au jaharu bi, ko ku bayyana, shi dai Allah ya sani. Innahu alimun, shi Allah masani ne, bi zati suduri, daga abin da suke cikin kiraza. Dalilin saukar wannan aya, wasu mushrikai ne suka haɗu a Ka'aba. Akwai Bani Saqif guda biyu, akwai Qurayshawa guda biyu. Sai suka kasance suna so su yi magana su yi da annabi, ma'ana su ci nama, ma'ana su magana bayan ido ga annabi. Sai wasu Qurayshawa guda biyu suka ce, kai, ku yi ƙasa ƙasa da sautinku, domin ubangijin Muhammadu zai ji ku, in ya ji ku sai ya gaya masa. Ka yi Allah za a ce a raɗa. Sai wani daga cikin Bani Saqifu su biyu suka ce, a to idan mun kasance za mu magana a fili ubangijin Muhammadu ya ji, to ai ko mun ɓoye ma zai ji. Shine Ubangiji ya ce wa siru qaulakum, ni dai ina ji, ko ku yi magana a ɓoye ko ku yi a fili, shi masanin abin da yake cikin ƙirji ne ma. Hadisi ne ya zo akan wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari, anna Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce istama'a indal baiti quraishani, wasu quraishawa guda biyu sun haɗu da kuma saqifi guda ɗaya, ko kuma saqifawa guda biyu da bakuraishi guda ɗaya, wanda yake shi wato daga cikin su akwai wani mai babban jiki a cikin su, suke so su yi magana akan lamarin manzon Allah. Sai suka ce a gara su yi shiru. Wani ce ta ko mun yi shiru za a ji, sai Allah ya bayyana abin da suka faɗa. Ya ce ko kun koye ko kun bayyana, shi Allah ya riga ya sani, ya san abin da yake cikin kiraza. Haka ya zo a cikin littafin Sahih Bukhari, kitabut tafsiri, babin nan inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan cewa wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Anan ya kawo wannan hadisi, hadisi na 4817 daidai. Allah ya san ɓoye da sirri, wannan tauhidi ne wanda yake mataki. Amma idan tafiya ta tafiya, ai shi Allah Tabaraka wa ta'ala magana ɓoyen da fili, ai Allah ne gaba ɗaya. Allah ne masanin fili da ɓoye. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Yace kana saqifai da shine abqahu min al-quraishi. Ashe kenan saqifan ma Banu Saqif sun fi ma fahimtar cewar Allah ma yana tare da su ma shi fiye da su waɗannan Qurayshawa. Shine Allah ya saukar da wa asiru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi zati sudur. Allah ya ce me?
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Ala ya alamu, saurara ka ji dai, ala adatu tambayi ce, ya alamu yana sane da man khalaqa, abin da duk Allah ya halitta. Ka zaka komai halittar Allah ne. Allah yana sane da abin da ya halitta ijmalan wa tafsilan, a haɗe da kuma rarrabe, ɗaya bayan ɗaya. Wato in an ce abu a jumlace, adadin duniya Allah ya santa, ya san adadin tsakuwa, ya san adadin rairayi, kaga kowanne kenan, ya san adadin Zaren jikin rigarka, ya san adadin gashinka. Kai a jikin halitta kama baka san wani abubuwan shi Allah ya san abin da ya halitta. Ko Allah ya alam man halaka, Allah ya san abin da ya halitta. In kaga ya halicci gurgu, makaho, kuturu, kaza, ya san gwanantar da ya ajiye a nan. In ya halicci mai ido, ya san hikimar da ya ajiye. In ya halicce ka a cikin ƙabilar Hausa, ya san hikimar da ya sa ka haka, ko a cikin kowace iriyar ƙabila. Idan an aje bawa a cikin naƙasu, shi yake ganin cewa naƙasu ne, wala Allah da za a bashi wadata sai ya hallaka. Idan wani aka bashi wadata, wala Allah da za a bashi talaucin sai ya hallaka. Shine ala ya alam man halaka, yana sanar da abin da ya halitta. Allazi khalaqa, wanda ya halicci alkalimata, kalmar da za a faɗa, sawa'an to ai a da'irarsa sirran koyewa au jaharan ko bayyanawa duk ɗaya ne. Al-insanu la ya'lamu ma khalaqa, mutum baya iya sanin abin da yi. Zaka iya yin abu yanzu, wanda duk suka kera mota ko suka kera babura ko ababen hawa, in suka gama kera suka ba suka san yayin da zai je, ai ba san yayin da zai je ba, bai san waye zai saya ba, bai san yaushe sace shi za a yi, yaya za a yi masa wannan, duk bai sani ba. Amma shi Allah a halittarsa, wa fi kulli shay'in lahu aya yadullu ala annahu wahid. Kowane abu yana da aya wanda za ta nuna ma Allah ɗaya ne. Kulluna ya'lamu, kulluna kowannen mu yana sanin wani abu ne daga cikin halittarsa. Wa huwa latif, Allah tabaraka wa ta'ala shi mai tausasawa ne a cikin aikinsa, al-khabiru kuma masani ne da bayansa, ya san fili na halittarsa kuma ya san ɓoye. Na'am.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa allazi, ita dai tabara Allah take gaya maku, shine Allah da ja'ala lakumul arda, ya sa muku ƙasa ta duniya ɗinnan zalulan, kaskantacciya, ku tafi yadda kuke son ta, bata zama rubudin toka ba, bata zama ƙarfe ba, bata zama tana yin tuƙu ba. Sune shine zalulan, kaskantacciya, yanda duk kaso a haƙa ta a samu wani abu a kwanta a kanta, gashi nan dai zalulan. Shine inna Allah Tabaraka wa ta'ala huwa allazi khalaqa al-arda wa ja'alaha zalulan sahula al-mashi fiha, tafiya ta yi sauƙi a kanta. Famshu, to ku tafi mana, fi manakibiha, akan doranta, jawanibiha, a bangarorinta, wa kulu min rizqi, ku ci daga cikin arzikin Allah wanda ya halitta don ku. Amma dai wa ilaihin nushuru, matattara da tasowa gare shi ne. Bayan an koma ƙasa ɗin, za a koma zuwa ga Allah in an tattaro halitta min al-quburi, daga kaburruka, ila jaza'i, zuwa sakamako da za'i. Akabara tabaraka wa ta'ala, Allah ya ba da labari, khalaqa lana hadhihi al-arda, ya halitta mana wannan ƙasa. Walau sha'a la khalaqaha hay'atun ala hay'atin sahra, da Allah ya so sai halice ta akan siffa wacce take ta tsandauri na dutse. Wala yumkinuna an naskuna fiha, ba zai yi mu zauna a cikin ta ba, musamman lokacin tsananin zafin rana. Sai Allah ya halitta mana ita mai sauƙi, ya aje arzikin mu a ciki, ya sanya ta ta zama na shuka tana ciki, bai sanya ta gaba ɗaya ta yi sanyi ba, kuma bai sanya ta gaba ɗaya ta yi zafi ba, bai sanya ta kaman ƙaya ba, bai sanya ta gaba ɗaya kaman kogi ba, ballantana a ce mun lime a cikinta ko kuma ta zama kaman laka. A'a, Allah ya daidaita ƙasa dan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su raye a ciki dan halitta. In aka ce al'ummar manzan Allah, akwai ummatul di'aya, akwai ummatul ijaba, akwai al'ummar da ta amsa wa annabi kiransa, akwai kuma al'ummar da kafira ce, amma duk da haka ana kiranta al'ummar manzan Allah ummatul di'aya. To Allah ya ajiye wa halitta irin wannan ne, wato dan su rayu akai. Walau sha'a, da Allah ya so, laja'alaha, da sai sanya ta ala hay'ati shauki, akan siga ta kaya, au ala hay'atil bahri, ko akan siga ta ainihin wato kogi, sai mu nutse a ciki. Faqalaqa hazalulan, azzalulu alba'ir muzallal, abinda ake kira zalulu asali da larabci, raƙumin da ake sarrafa shi ta duk inda aka so. Shi yasa Allah ya mai mana da ƙasa haka. Wannan dai duka yana daga cikin ni'imomi na Ubangiji da yake faɗa mana don mu gane ni'ima. Kullum ɗan adam abin da ake so ya dinga tafakkuri, ya dinga tunawa Allah ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, In dai bawa yana tunawa Allah ya masa ni'ima, to ba zai bijire wa Allah ba. Mutum ba zai gane wata ni'ima ba sai babu wata ni'ima din. Ina jin mun yi wani karatu a cikin zawiya satuttuka da suka gabata, na ce in dai mutum bai rayu akan godewa Allah ba, to kullum zai dinga da na sani. In dai bawa bai ginu akan godewa Allah ba, shi yasa kullum muke cewa alhamdulillah, alhamdu wa shukru alfu alfu lillah. Abinda muka kawo wannan wani kilin muka kawo na wasu kayan masarufi a baya, an gane yayi na baya baya, lokacin da ba wani lokaci da yawa ba sanda ake sai da buhun shinkafa a nan Najeriya 5,000, 6,000. Ba lokacin tsitsi kawai ake, abu ya zama bala'i, abu ya zama ana ta kiran bala'i, shi kuma albala'u muwakkalun bil mandi. Hatta a lokacin baya bayan nan, irin su lokacin da yar aduwa ake, za ga abubuwan su, amma a lokacin kuka ake yi, an gane yayi. Hatta a lokacin Goodluck ana ta cewa wayyo Allah, musifa musifa. To ba a san mutum ya dinga kiran musifa. Kuma hatta lokacin da general ɗin yake, kafin ya wayo gaba misali, kaga to yanzu me ake so gare ka? Wannan karatu muna yin sa ne, wannan faɗakarwa ga 'yan Najeriya ne. Mu mun san mabiyanmu suna duniya da yawa, amma muna magana ne a Najeriyance. A yanzu me ake so? So ake ka dinga cewa wayyo Allah bala'i, ko alhamdulillah za ka yi? Ai ba fata ba ne, ka san abin da zai je can gaba, ka san abin da zai je can gaba. Ai ba ka san abin da zai je can gaba ba. Har na kawo muku wani mawaƙi na Hausa a lokacin duk muna raye gama komai ba, wani na kwanan nan ne yake cewa abu ya yi tsada, abu ya yi tsada, gero ya tsada, dawa ta yi tsada, waye yawa yake cewa, sai maroƙin sai yake cewa yanzu shinkafa saboda tsantsar tsada wai kwano ya koma ₦20, kwanon shinkafa ₦20, wanda a lokacin tsakanin lokacin Babangida da Abacha yawan nan waƙa, tsakanin ƙarshen lokacin Babangida ne ko farkon Abacha, da kasan shanukan ya ɗanyi watanni ne a daidai wannan yalo ya wannan waƙar a wajen Wudil ya rayu, yake cewa yanzu kwanan shinkafa bala'i ya bala'i, ₦20 ne. Sai maroƙin yake cewa wala ka ganin nan kwanan sati na biyu ba za ta baki na ₦20, ₦20. Na fata an fahimta. Kafin shi kuma dab da shi, shi ma wani ya yi irin wani yake cewa ai abu ya tsada a yanzu, kan akuya yanzu saboda tsantsar matsala tsada ₦5 ake sai da shi kan akuya. Haka yake faɗa na ɗazu ɗazun can ne da kan akuya na kyalla ɗan ƙarami shi ake saiwa ₦5. Yanzu ko ka san nawa ne kan akuya a yanzu? Tun da ina sayowa ko shekaran jiya waccan ina zuwa abbatuwa kan akuyar yanzu cikin wanda su labarin nan gaba bayan mura su ce to ai arha ce ma yanzu. Allah ya kiyaye. Wallahi dagowa ya ce 12,000 babban kan akuya, da kyar yawan na 5,000 dan ƙarfi. To kaga yanzu wancan da zai dawo ce kai kana cewa ₦5, yanzu kuma ₦5,000 ne misali.
Shi a wancan lokacin bai gode ba.
Shi a wancan lokacin bai gode ba. To a yanzu ma idan kana cewa wayyo Allah ba mu gode ba, to baka san kuma me zai faru gobe ba. Dalilin wannan jawabin kurin abinda muke so al'umma su gode wa Allah. Kuma hatta wannan magana da muka yi na ce a Najeriya muke yanzu, wanda yake ji na a ƙasashen duniya, hatta Senegal da muka je misali, ka je ma kana cin akuya a kan Najeriya, a Najeriya kana cin kan akuya, ai yawa ne a can da kai da kafa da fata da hanji da huhu cike su ake, ba sa ci, sun ci gaba. Nan kuma sai waki. Allah ya saka Malam Ismaila Almadda, yaro ne na Sayyida Aisha matar Shehu Sani Awwal, yana cewa lokaci da yake su harkan nama ne da Shehu fa ke ɗiban nama, sai sun zo sun same shi an ba shi nama ɗan Najeriya ne yana ɗan cin ƙashi haka, sai suka yi yaren walbu suke cewa a ina kika sami yaro maye? Saboda su wallahi mala su ba su ina za a tsaya, wannan magana ce ta ɗauka. Yanzu ka je wata ƙasashen duniya nan Afirka ba wai mu Najeriya fa iyaye ne ba, ba ruwansu da maganar Kai da fata, huhu, hanji, duk wannan cike su ake yi wallahi. Cike su ake. Shi yasa wani jawabin ba na son yin sa, saboda duniya muke magana. Har yanzu Najeriya ga ta ana ta kururuta ta tana da arziki, amma sai zama kamar tona kan masiri muke. Da Allah ku mana abubuwa mutanen ƙasashen duniya, don wallahi sai sun yi wannan labarin, sun ci gaba. Ba wasu ƙasashen kawai wani nan abu ne za a fi shi ya expire, kaza ta expire. Wani ce kai ai mu ma duk expire, kawo ta nan, mu ma da mu da kajin a nan duk mai expire. Da baya muna ƙananan yara a cikin Allah azim, yanzu ma da yaran ne wallahi a gaban mu ake zubar da irin waɗannan abubuwa. Ai kuna zuwa garin mu nan gefen Kano, a nan Islamic Center nan gurin da kawai bola ce ta burodi, kawai bola burodi, gwangwanin kifi da madara da gwangwanin kifi mai mai da miya, kawai haka ake zuwa a zubar da su. Yanzu ka rasa inda waɗannan, wai yana expire ne yanzu ko ba ya nema? To ina yake? To dai lokaci yayi. Yawwa, abin da muke dai fata a gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah mun gode. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.